Sama da dakatar da wanda bai yi imani ba kada ya yi imani. Sannan fitar da wanda ya yi imani daga addinin Allah, shi karan kansa shi ma wannan ai kange wanda ya yi imani ba ne kada ya yi imani. Saboda wanda ya shiga addini sannan aka ga ya fita, to wanda bai shiga ba zai ce da alheri ne da wancan bai fito ba. To saboda kaga ashe fitar da wanda yake ciki daga addinin da yake ciki na gaskiya ya fi muni akan hana wanda bai shiga ba tun farko ya shiga. Saboda haka Allah ya faɗi man amana, bai faɗi man lam yu'min ba, saboda duka duk da cewa duka aiki ɗaya suke yi a kansu. Wannan kuma yana nuna maka wato munin ka riƙa ƙoƙarin daƙile mutane daga aikata alkhairi. Akwai wanda shi ba zai aikata alkhairi ba a karan kansa, kuma zai ƙoƙarin ya ga ya hana wanda zai aikata alkhairi aikata alkhairin, ko kuma ya riƙa kwaɗaitarwa akan aikata mummuna. Wanda duk ya zanto haka ne ɗabi'arsa, shi ba zai yi aikin alkhairi ba, kuma wani wanda yake tare da shi in yana so ya yi aikin alkhairin zai yi ƙoƙarin ya taɗiye shi ko ya dakatar da shi ko ya sa masa wata shubha akan aikin alkhairin. To wanda yana da wata ɗabi'a irin ta Yahudu da Nasara. Ya ɗosani wata ɗabi'a ta Yahudawa da Nasara. A cikin mutane akwai irinsu wanda shi ba zai yi ba, sannan in ya ga wani zai yi ƙoƙari zai ya hana shi. In ana son a taimaka wa addinin Allah, shi daman baya cikin waɗanda ma ake neman a gurinsu. In an tashi neman taimakawa addinin Allah, shi baya daga cikin wanda za a ce ku taimaka. To amma in ya ji wani na kusa da shi zai taimaka, to shine farkon wanda zai ƙoƙarin ya ga ya hana shi taimakawa ko ya ga ya sanya masa wata shubha a cikin zuciyarsa. To duk mutumin da yake da irin wannan ɗabi'a, to ya ɗauko wata ɗabi'a ce ta Yahudawa waɗanda suke toshe wato hanyar Allah daga muminai, suke hana muminai su bi hanyar Allah. Allah ce tabghunaha iwajan, kuna son wannan hanyar ta zama karkatacciya. To kuna son hanyar Allah wata hanya ce miƙaƙƙiya ta zama hanya karkatacciya, domin irin shubuhohin da kuke ƙoƙarin dasawa a cikin zukatan muminai su bar hanyar Allah su bi hanyar da kuke so su bi, su bar shiriya su koma ga ɓata, su riƙa ainihin sakaci da umarnin Allah da manzansa, ko su riƙa wuce iyaka da ƙetare haddi cikin abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka yi umarni da shi, ko su riƙa aikata abin da Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka hana, ba don komai ba don su kauce wa hanyar da take madaidaiciya, ita ce hanyar Allah. Su kauce wa hanyar Allah da take miƙaƙƙiya totar, wanda ita ce siratullahi al-mustaqim. Domin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, wato musulunci, ta ce hanya ɗaya miƙaƙƙiya totar. Duk wata hanyar da ba wannan ba to karkatacciyar hanya ce. Allah yana cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wama kana minal mushrikin. Qul kace innani hadani rabbi, lalle ni ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga wata tafarki madaidaici, dinan addini ne, qiyaman wanda yake miƙaƙƙe, millata Ibrahim hanifan, hanyar Annabi Ibrahim wanda ta karkacewa duk wata barna, wa ma kana minal mushrikin, kuma bai taɓa kasancewa daga cikin mushrikai ba. Allah na cewa zalika ad-dinul Qayyim, wanda ita ce hanyar Allah ko addinin Allah wanda yake miƙaƙƙe. Saboda haka hanyar Allah ita kaɗai ce hanyar da take miƙaƙƙiya. Duk wata hanyar da ba hanyar Allah ba to karkatacciyar hanya ce. Duk wanda zai kange wani daga bin hanyar Allah, to yana so ne ya ɗora shi akan karkatacciyar hanya. Duk wanda zai hana wani bin hanyar Allah, to so yake ya ga ya bi hanyar da take karkatacciya. Duk lokacin da aka yi ƙoƙarin daƙile muminai, aka yi ƙoƙarin dakatar da muminai daga bin tsarin Allah, to a lokacin ana son a bi da su ne Wata hanyar da take karkatacciya, wanda dukkan wani al'amari ba zai taɓa tafiya daidai ba matuƙar dai ba akan hanyar Allah ake tafiyar da shi ba. Duk wani abin da zaka auna rayuwa da shi wanda ba na Allah ba, to wannan ma'aunin ba zai taɓa zama ma'auni ne wanda zai baka kyakkyawan natija ba, zai baka gurɓatacciyar natija ne, gurɓataccen sakamako. Saboda haka a bayan ƙasa abu biyu ne kawai: hanyar Allah mai ƙaƙƙiya, sai hanyoyin da suke karkatattu wanda ba na Allah ba. Haka hanyar Allah ita ce guda ɗaya, ita ce musulunci. Duk sanda aka kawar da musulmi daga kan hanyar Allah, to an ɗora shi ne akan hanyar da take karkatacciya, bauɗaɗɗiya, wadda ba za ta taɓa kai shi zuwa ga tudun bin tsira ba. Allah ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hanyar Allah ba wai kawai miƙaƙƙiya bace, a'a, ita tafi kowane miƙaƙƙen abu miƙewa. Duk wani abin da kake tsammani a tunaninka miƙaƙƙe ne, to hanyar Allah ta fi shi miƙewa. Abinda musulunci ya zo da shi na karantarwa ta aƙida, na karantarwa ta ibada, na karantar da halaye masu kyau, na karantar da kyakkyawan zamantakewa cikin al'umma, wannan ita ce miƙaƙƙiyar hanya. Abinda musulunci ya zo da shi na ainihin tafiyar da gudanar da al'amuran al'umma, wato shugabanci ko siyasar al'umma, abinda musulunci ya zo da shi na harkar tattalin arziki, wannan shi ne miƙaƙƙe. Duk wani abin da ya danganci rayuwa ta ɗan adam, rayuwarsa shi kaɗai ko rayuwarsa tare da wasu, ko rayuwa ta shugabanci ko rayuwa ta tattalin arziki ko ta zamantakewar iyali, in dai ba a bisa doron musulunci yake ba, to karkatacce ne. Duk wanda zai raba ka da na musulunci, to zai bi da kai hanya ce karkatacciya, bauɗaɗɗiya, wanda ba za ta taɓa kai ka ga wani abu ba illa ɓarna. Babu hanyar, duk wata hanyar da ba ta Allah ba, to za ta kai ka ne zuwa ga ɓarna, za ta yi jagoranci ne zuwa ga taɓarɓarewa, taɓarɓarewa da za ta shafi fitarar ɗan adam, za ta shafi halittarsa ta asali da Allah ya yi masa, wacce take miƙaƙƙiya, za ta lalata masa halittarsa, za ta lalata masa rayuwarsa gaba ɗaya, za ta lalata masa zuciyarsa, za ta lalata masa tunaninsa, za ta lalata masa ɗabi'arsa, za ta lalata masa kyakkyawan, wato kyawawan halayensa, za ta lalata masa dukkan wata alaƙa da yake da ita da wasu waɗanda yake tare da su ko kuma abubuwan da yake rayuwa da su. Duk wanda ya bi hanyar da ba ta Allah ba, to ya zaɓi ɓata a kan shiriya, ya zaɓi lalacewa a kan gyaruwa. Hanyar Allah kaɗai ita ce za ta gyara mutane. Duk abin da bai gyara mutane, duk abin da bai wato ya gyara mutane a farko, shi zai gyara na ƙarshe. Wanda Imam Malik yake cewa lan yusliha akhiru hadhihi al-umma illa lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salaha bihi awwaluha. Ƙarshen al'umma ba za ta gyaru ba sai da abin da al'ummar farko ta gyaru. Al'ummar farko, sahabban annabi da tabi'ai da atba'u tabi'in da sauran limamai shari'a, me ya gyara su shine bin alqur'ani da sunna, shine tafiya akan doron musulunci. Da zarar aka karkace masa koyaya ne, to shikenan an fada cikin taɓo na halaka, taɓo na taɓarɓarewa, na lalacewa. Al'ummar musulmi ba ta zama irin tana rayuwa irin yadda yanzu take a cikin rayuwa ta ƙasƙanci, ta wulaƙanci, ta koma baya, sai da ta saki tsarin Allah, sai da aka bar tsarin Allah, aka rungumi tsarin wasu maƙiya Allah, waɗanda Allah yake cewa waɗannan ƙoƙari suke su karkatar da ku, su kange ku daga hanyar Allah. Su ne ahlul kitabi, Yahudu da Nasara. Ba su ne Allah yake magana akan su anan ba? Shi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan. Suna son hanyar Allah zama karkatacciya, ma'ana hanyar da kuke rayuwa akan ta, ku bar ta ku bi wata karkatacciyar hanya. Ita ce hanyar da su suke ganin miƙaƙƙiya ce. Saboda haka ko dai mutane su zaɓi tsari na rayuwa ta addini, su samu kyakkyawa, wato nagartacciyar rayuwa a duniya, su mori alkhairin da yake wannan rayuwa ta duniya, su kuma samu alherin da yake lahira, ko kuma su bi karkatacciyar hanya, su yi ta haɗuwa da matsaloli, su yi ta haɗuwa da ɓarna, da sharri. Saboda haka yanayi biyu ne kawai, babu na uku. Yanayi biyu ne, babu na uku, ko dai a bi tsarin Allah ko kuma a bi annasara a halaka. Wanda mutane a yanzu suna fifita ci gaba na rayuwarsu da kwaikwayon waɗannan da Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, lima takfuruna bi ayatillah lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghuna iwaja. Ya zama na waɗannan su ne abin koyi. Komai sai a ci irin nasu za a yi, komai irin nasu shine wayewa, shine zamani. Har ma a riƙa gaya maka zamani ne fa, dole ka tafi da zamani. Su waye zamanin? Su ne waɗannan da Allah yake cewa lima takfuruna bi ayatillah lima tasudduna an sabilillah. Su ne zamanin da ake nufi, abinda suka zo da shi na zamantakewar iyali, abinda suka zo da shi na tattalin arziki, abinda suka zo da shi na siyasar al'umma, shine ake kira zamani. Sai a gaya maka cewa in kana son ka ci gaba to dole ka tafi da zamani. Saboda haka ma'ana dole ka karkace ka bar waccan hanya ta Allah subhanahu wataala, ka bi hanyar da take gurɓatacciya. Wannan duk rayuwar da muke ciki, muna wayyo wayyo wayyo, muna nishi, muna kokawa, duk sakamakon sakin hanyar Allah ne. In za mu koma mu bi hanyar Allah ɗin, mu koma mu gani, mu ga ba za mu ga canji ba. Allah shi ya mana alkawari, in dai muka yi kyakkyawan aiki, muka yi imani, to zai ba mu kyakkyawan rayuwa. Ba shi mana alkawari ba, to zai karya mana alkawari. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa an astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlah. Saboda haka shi alkawari, mu kyautata aikinmu, mu inganta imaninmu, za mu ga kyakkyawar rayuwa. Amma mun ƙi yarda da wannan, muna ganin cewa dabarar mu ita za ta fishe mu. Kuma waɗannan da Allah yake gaya mana ga fa ɗabi'arsu, ga halinsu, ga yadda suka zauna da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ga irin yunƙuri da suka yi ta yi da ƙoƙari da suka yi ta yi na su ga sun karkatar da muminai daga hanyar Allah. Allah ya ta tsawatarwa akan wannan. Muka ga cewa wannan hanyar tasu ita ce za ta fishe mu. Saboda haka har kullum su suke zuwa su zuga mu ku ci bashi, mu je mu ciwo bashi, su zabga mana ruwan da Allah dama ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Mu yi fito na fito da Allah, kuma wai mu ce gyaran tattalin arziki muke. Za ka gyaran tattalin arziki da faɗa da Allah? Abin da yake faɗa ne da Allah. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah wa rasulih. In ba ku bar riba ba, Allah ce to ku shelanta yaƙi, ku shirya wa yaƙi da Allah da manzansa. To ta yaya ta hanyar yaƙi da Allah da manzansa zaka ce zaka gyara rayuwar da mutane? Allah tuntuni ya ce duk wani abin da yake cikin riba sai Allah ya bice albarkarsa. Saboda haka daman can mutane ne waɗanda rayuwarsu ta ginu ne akan bautar da wasu. Ba za su ji daɗi ba sai sun bautar da wasu. Su lafta muku basussuka, kuma su shata muku shekarun da za ku yi kuna biya. In ba tsabar mugunta ba, a baka bashi kuma a hana ka biya a lokacin da kake so ka biya, a lafta maka shekaru, ce sai shekara 40 kana biya, kuma yana ta haihuwa, yana ta haihuwa, yana ta haɓaka bashin ta hanyar riba. Sai an tsotse maka tattalin arzikinka duka, tattalin arzikin ya dawo ƙwarangwal, ƙashin ma ya fara bushewa, ya fara zazzagewa, sai a ce to an yafe maka, sai kuma ka yi godiya. Saboda haka su suke ba da shawarwari, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, ku dawo da tattalin arziki. Tattalin arziki, dawo da tattalin arzikin ƙasa a gurinsu shine kuɗaɗen da za su riƙa tsotsa a gurinku su ta ƙaruwa, ba wai 'yan ƙasa su ji daɗi ba. A wannan da abin da suke kira foreign reserve ya yi ta ƙara samun yana hauhawa, su kuma abin da suke kwasa a ciki ya ƙaru.
Saboda haka ita ciccire muku abubuwa na taimako da ake bayarwa, subsidy da ake sawa a cikin abubuwa, ita cirewa, ita ƙara muku haraji, a ƙara hatta shi kansa ratio na riban a ƙara shi, ita ƙaƙƙara muku haraji ba ji ba gani. Saboda abin da kuke suke ake samu, abin da ake ajewa suna kwasa, ya zama kullum yana ƙara. To sai su ce tattalin arzikin ku yana ƙaruwa, ku kuma nan kuna shan matsa. Sai ku karya kuɗin ƙasar ku. To duk wannan sakamako ne na rashin jin wannan tsawatarwa da Allah yake ta yi. Allah ya faɗi halayen mutanen nan, ya faɗe su da adireshinsu da sifarsu. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah. A daina ganin kamar wato sun yi imani da wani addini samawi, ba haka ba ne, a gurin Allah kafirai ne. Sannan lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan. Kuma ƙare wajen taɓarɓarewar al'amarinsu, Allah ce wa antum shuhada, alhali ku shaida ne, shaida ne akan cewa abin da kuke ƙoƙarin jefa musulmi a cikinsa karkacewa hanyar Allah ne, bata ne, domin kun san gaskiyar da suke kai, kun san gaskiyar da suka kama, saboda sun imani da annabin da kuka san cewa Allah subhanahu wataala zai aiko shi, kun san da zuwansa, kun san sifofinsa, saboda haka kun san gaskiyarsa fiye da waɗannan larabawan da lokacin da alƙur'ani ya zo musu ba san labarinsa ba ma, sai jinsa suka yi. Amma ku kun karanta a littattafan annabawa, amma kuna ɓoye sifofin annabi sallallahu alaihi wasallam, kullum ba kwa san a ambata a ce wannan sifa ce ta annabi ta zo a cikin littafin. Ƙoƙari kuke ku ɓoye ta, ku jirkita ta, ku canza ta, ba don koma saboda kada a yi imani da abin da ya zo da shi na gaskiya. Saboda haka duk abin da kuke da sani kuke, da ilimi kuke, cewa antum shuhada, wanda wannan ya fi muni, ya fi muni. Yau da a ce ba ku sani ba ne ma a ce watakila da kun sani da kun gyara, a sanar da ku don ku gyara. To amma kun sani, shi ne ya ce Allah wa antum shuhada, alhali ku kanku shaida ne kan cewa abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne. Allah ya kirawo su cewa su yi imani da abin da Allah ya aiko da annabinsa sallallahu alaihi wasallam, wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih wa la tashtaru bi ayati thamanan qalilan wa iyaya fattaqun. Allah subhanahu wataala ya ce wa aminu bima anzaltu, ku yi imani da abin da na saukar, musaddiqan lima ma'akum, wanda yake gaskata abin da yake tare da ku, abin da yake tare da ku, wanda yake ba da labarin cewa akwai wani annabi da zai zo a ƙarshen zamani wanda yake da sifa da kaza da kaza da kaza, sai gashi alƙur'ani ya zo ta hannun annabi sallallahu alaihi wasallam da yake tabbatar da wannan abin da yake cikin littafin. Wanda ya tabbatar da cewa abin da littafin ku ya faɗa gaskiya ne a shi. Ya kamata ku yi farin ciki cewa alƙur'ani littafan ku sun faɗi wani abu kuma ya tabbata gaskiya. Har kullum musulmi so yake ji an ce ga wani abu da alƙur'ani ya faɗa kuma ya tabbata. To ku dan me ba za ku farin ciki cewa abin da annabi ya zo da shi ba, ko bayyanar annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zo da shi ya gaskata abin da yake tare da ku? Cikar ku zama farkon wanda suka kafirce wa shi alqur'ani mana. Kada ku musanya ayoyina da ɗan farashi ƙanƙani. Allah ce ku ji tsoro na ni kaɗai, ku kiyaye dokokina. Sannan Allah ya ƙara tsoratar da su, ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah fa ba rabkananne ba ne game da abin da kuke aikatawa. Duk wani abu da kuke aikatawa na toshewa mutane addinin Allah, na neman hanyar Allah ta koma karkatacciya da sauran abubuwan da kuke yi, Allah bai gafala ba, yana sanar da wannan abubuwa da kuke. Babu shakka wannan tsoratarwa ce, tahdid ne, wa'id ne, barazana ce da tsoratarwa da narko da Allah subhanahu wata'ala yake musu. Yana nuna musu cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana sane da duk irin abin da suke yi, yana kuma ƙididdige musu ayyukansu, kuma zai musu sakamako akan waɗannan ayyuka. Mu duba mu ga irin wannan tsoratarwa da Ubangiji yake musu. Ayar da ta gabata Allah ce wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allah shaida ne kan abin da kuke aikatawa. A wannan ayar kuma Ubangiji ce wallahu bi ghafilin amma ta'malun.
Allah ba gafalalle bane game da abin da kuke aikatawa. Lalle duk mutum mai hankali a ce Ubangiji yana masa magana irin wannan, ya kamata tsoro ya shiga zuciyarsa, ya kamata a ce ya tsorata, ya firgita, ba ya ci gaba da abin da yake yi na kafirci da barna da batarwa ba. To amma duk da haka, duk da wannan tsoratarwa da Ubangiji subhanahu wataala yake yi musu, wannan bai hana su sun ci gaba da abin da suke yi na barna ba da kafirci. Ubangiji kuma ya tabbatar musu da cewa abin da suke yi sun san suna yi, ba wai ba su sani ba ne. Wa antum shuhada, kuna da yaƙini akan gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuna da yaƙini akan cewa abin da kuke yi wa muminai na ƙoƙarin yaɗa musu shubha da sa musu shakka da waswasi da tababa a cikin zukatansu, kuna da yaƙinin sanin cewa wannan abu ne mummuna kuke aikatawa, kuma abu ne da bai kamata a ce an ci gaba da amince muku akan wannan ba. Ba abin da ya cancance ku illa narko na Ubangiji subhanahu wata'ala. Nan da Allah subhanahu wata'ala ce wallahu shahidun ala ma ta'malun, kuma ce wa mallahu bighafilin amma ta'malun, yana nuna cewa Ubangiji subhanahu wata'ala baya yi wa bawa hisabi akan abin da ya zan, wato zuciyarsa ta zantar, abin da kawai ya saka a cikin ransa ba tare da ya fito da shi a matsayin wani aiki ba, ba tare da ya furta shi ba, ba tare da ya mayar da shi aƙida ba. Da abin da waswasi ne kawai a cikin zuciyar mutum, Allah baya kama mutum da wannan, sai ya zama aiki, ko da ya zama amalul qalbi ko amalul jawarih, ya zama aiki na zuci, shine aqida. Ya mai da abin da zuciyarsa take saƙa masa aƙidarsa, zuciyarsa tana saƙa masa ɓarna kuma ta yarda da wannan ɓarnar, ya mai da ita aƙidarsa, to ko bai aikata ba, wannan yana da laifi. Hakanan idan ya furta yana da laifi, hakanan idan ya aikata da gaɓoɓinsa yana da laifi. Allah duk zai masa hisabi akan wannan. Amma saƙa abu a zuciya kaɗai, Allah subhanahu wata'ala ya yi afuwa game da wannan al'umma. Shi yasa anan Allah yake cewa alama ta'maluna, ta'maluna, Allah yake faɗar aiki akan abin da kuke aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya yafe wannan al'umma abin da ta zantar da wato ta zantar a zuciyarta, matuƙar ba ta yi magana da wannan abin ba ko ta yi aiki. Inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bihi nafsuha, ma haddathat bihi nafsuha ma lam tatakallam aw ta'mal. Da abin da kawai a rai ka saƙa shi baka aiwatar ba, to Allah ba zai kama ka da wannan ba. Amma da zarar mutum ya furta da harshensa ko kuma ya aikata da gaɓoɓinsa, to Allah zai caje shi akan wannan. Idan muka lura ayoyi biyun ɗin da suka gabata, ayar farko ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati llah, ce wallahu shahidun ala ma ta'malun. Wannan kuma ce qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana tabghunaha iwajan wa antum shuhada wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Ta farko Allah ya ce wallahu shahidun ala ma ta'malun. Ta biyu kuma ya ce wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Abinda yasa a farkon aya munasabar Allah subhanahu wataala ya rufe ayar farko da cewa wallahu shahidun ala ma ta'maluna, saboda abinda suke aikatawa na kafirci a zahiri yake. Kafircewa annabi da suka yi wani abu ne zahiri, kowa ya sani. Duk wani bai yahude da yake Madina an san bai yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan zahiri ne, abu ne zahiri, a fili yake, ba ɓoye yake ba. Don haka kafircewa annabi sallallahu alaihi wasallam, kafircewa alqur'ani, wannan abu ne wanda yake a fili. Shi yasa Allah ya rufe ayar da cewa wallahu shahidun ala ma ta'malun. Allah yana shaida ne akan abin da kuke aikatawa. Amma abin da ya shafi jefa shubha da tababa a cikin zukatan muminai, wannan abu ne wanda ba kowa yake ganewa ba. A yau rayuwar da muke yi da irin abubuwan da ake zuwa mana da shi na ƙoƙarin kawar da musulmi daga kan hanyar Allah, ba kowa yake gane wannan ba. Duk da in ka tambaye shi zai ce maka eh, waɗannan mutane ba su yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su yi imani da musulunci, ba su yi imani da Qur'ani. Wannan zahiri yake a gunsa. Amma abin da suke zuwa masa da shi a ƙunshe a cikin wasu abubuwa wanda za su ja hankalinsa, Ko dai saboda wani abu ne wanda aka nuna masa in yayi zai samu kuɗi, mutanen mu kuma sun zama mayin kuɗi. Saboda haka zai ruguma abin idan sarrife, zai iya zagi uban kowa ma akan wannan, ce za a hana shi, to zai iya zagi kowa ma akan wannan saboda kuɗi zai samu. Ba zai hararo wancan kafircin nasu ba, ba zai ga wancan gubar tasu ba. Haka nan abin da za a kawo wa mutane da shi a sunkumo shi, a nuna musu cewa wannan shi zai gyara wa mutane rayuwarsu, ko zai taimaka wa mata, ko zai taimaka wa yara ƙanana, ko kaza ko kaza, za a sunkumo shi a cikin wani irin yanayi wanda ba kowa ne zai gane ba. Wani abu ne wanda yake a ɓoye, shi yasa Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya rufe ayar da cewa mallahu bi ghafilin. Idan waɗannan gafalallu ne, to Allah ba gafalalle ba ne. Idan waɗannan gafalallu ne ba su san abin da kuke ba, to shi Allah ba gafalalle ba ne, ya san duk abin da kuke yi. Anan da Allah ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah yana korewa kansa gafala. Duk sifar da Allah ya korewa kansa, to yana tabbatarwa da kansa kamalar kishiyar wannan sifa. Saboda kamalar abin nan korewa Allah gafala shine kamalul muraqaba. Allah yana sa ido. Ce mutum ba gafalalle rafkanalle ba ne shine wanda bai sa ido akan abin da ake faruwa ba. To Allah yana sa ido, yana sane da abin da kuke yi, duk wani motsin ku Ubangiji subhanahu wataala yana sane da shi. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi imani. Ku duba ku ga ayoyi biyu da suka gabata, Allah subhanahu wataala ya ce qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayati Allah, qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillah. Amma a nan ba a ce qul ya ayyuhal ladina amanu ba. A can Allah subhanahu wataala ya umarci manzansa ka yi magana da su, ya Rasulullahi ka yi magana da su, ka gaya musu, dan ba su isa ba ma Allah ya tsaya yana magana da su. Amma muminai sai Allah yake magana da su kai tsaye, ya ayyuhal ladhi ku muminai. To wannan shi kansa darajawa ce. To bayan Allah subhanahu wataala ya gaya mana ga irin kafircin waɗancan mutane, ga irin kitififi da makirci da ƙulle-ƙulle da suke yi na su hana ku bin hanyar Allah miƙaƙƙiya, su dawo da ku ku bi hanyar da take karkatacciya taɓaɓɓiya. Ya yi gargaɗi a kan abin da suke yi cewa kan su zaci cewa Allah bai san me suke yi ba. Allah ya san abin da suke yi, kuma yana nan bil mirsad, yana dakon su. Ubangiji subhanahu wata'ala a nan sai yake ƙara bayyana wa muminai cewa to kun gani, duk wanda halinsa irin wannan ne, duk wanda yake da hali irin wannan ya kafircewa ayoyin Allah bayan sun bayyana gare shi, ya kafircewa annabin Allah, ya kafircewa Alƙur'ani, ya kuma yi ƙoƙarin ɓatar da muminai daga kan hanyar Allah. Shin wannan ya dace a saurare shi? Wannan ya dace a ji maganarsa? Wannan ya dace a ɗauki umarninsa? To shine tsawatar da Allah yake yi wa muminai kenan. Ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka bi wani ɓangare na waɗanda aka ba su littafi, za su mayar da ku kafirai bayan imanin. An ambaci ruwayoyi daban-daban da suka zo ta hanyoyi daban-daban waɗanda suke faɗar sababin saukar wannan aya. Daga ciki za mu ambaci ruwaya ɗaya, ita ce ruwayar Mujahid ibn Jabr almajirin Abdullahi ɗan Abbas, wanda Imam Tabari, Abu Hatim, Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa suka kawo sanadin ta Hasan ne zuwa Mujahid. Mujahid yake gaya mana cewa ƙabilu biyu ne manya daga cikin ƙabilun Madina, su ne Al-Aus wal Khazraj. A zamanin jahiliya kafin zuwan musulunci ba sa ga miciji a tsakaninsu, faɗace-faɗace ne da yaƙe-yaƙe da zubar da jini da mummunar gaba da take tsakanin waɗannan ƙabilu biyu, har lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta su da musulunci, Ya ni'imta su da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda za mu gani a ayoyin gaba. Allah zai mana bayanin wannan ni'ima da ya musu. Da wannan musulunci da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama cikinsu, Allah ya kashe wannan wutar yaƙi da take tsakaninsu, wanda wutar yaƙin da Yahudawa suka riƙa rura ta, suna kuma ribatar wannan faɗan da yake gudana a tsakaninsu ta fuskar tattalin arziki da zamantakewa. Ya zama da su a junansu, duk da cewa manyan gidaje ne guda uku na Yahudu a Madina, akwai ƙabilar Banu Nadir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa, dukkansu Yahudawa ne, suna kuma zaune a Madina kowa da unguwarsa, amma kansu a haɗe yake, ba a jin ta kansu. Amma kuma koyaushe suna rura wutar fitina a tsakanin waɗannan ƙabilu manya-manya daga cikin ƙabilun Larabawa na Madina. Suna faɗace-faɗace, su kuma suna sayar musu makamai, suna kuma ribatar wannan tashin hankalin da yake tsakaninsu wajen haɓaka tattalin arzikinsu. Domin idan ba ku zauna lafiya ba, to babu yadda za a yi ci gaba, wato ku samu ci gaba a rayuwarku. Don kuna ta faɗace-faɗace, kuna ta kashe juna, kuna ta yaƙe-yaƙe, to babu ta yadda za a yi rayuwarku ta haɓaka ta yi kyau. Su kuma tunda suna zaune lafiya a junansu, to su ne za su yi ta tafiyar da harkokinsu cikin nutsuwa, ko suna saida muku makamai kuna kashe kanku, su kuma suna ƙara haɓaka tattalin arzikinsu da zama daram a cikin garin Madina. To da musulunci ya zo sai ya haɗa kansu, aka tafiyar da wannan gaba da take tsakaninsu, suka zama ‘'yan uwan juna, ba wani wanda yake ɗauke da ƙullatar ɗan uwansa. To wani abin ya damu Yahudawan ƙwarai da gaske, yadda musulunci ya zo ya haɗa kan waɗannan ƙabilu guda biyu waɗanda suka yi shekaru aru-aru ba sa ga miciji. Wata rana wani mutum daga cikin ƙabilar Aus da wani ɗan ƙabilar Khazraj suna zaune suna hira. To sai wani bai Yahude shi ma ya zo zauna cikinsu. Suna tattaunawa sai riƙa ɗauko batun yaƙe-yaƙensu na baya yana tuna musu, har ma da tuna musu wasu waƙe-waƙe na mawaƙansu. Sai riƙa faɗar wasu abubuwa da aka yi a baya can wanda suke na rashin kyautawa a tsakanin waɗannan ƙabilu biyu marasa daɗin faɗa. Ai ku ba ku kashe wani, ku ba sun kashe muku wani ba, ku sun kashe muku, yana faɗan wasu manya-manyan mutanensu da suka kashe. Sai ya janyo wata waƙa ta wani daga cikin mawaƙan ƙabilun. Ka ji ma wannan mawaƙin ba har dariya yake gina muku ba a yana cewa kaza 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 ba. Kawai wannan sai tayar ma waɗannan mutane ko wani ɓangare sai zuciyarsu ta fara raɓaɓɓaka. In ya taɓo na nan sai ta taɓo na wannan, in ya taɓo na wannan sai ta taɓo na wannan, sai suka fara zage-zage a junansu. Daga nan sai suka riƙume da faɗa, suka riƙume da faɗa, kowa sai fara kiran mutanensa. Aus ya kirawo ƙabilarsa, ɗan Khazraj shi ma ya kira ƙabilarsa. Nan da nan kowane ƙabila suka fito da makamansu, aka ja daga za a riƙume, faɗa zai ɓarki. Labari ya je wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fito da sauri, ya zo ya riƙa Zariya tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu, ya je ya kwantar ma da waɗannan hankali, ya kwantar ma da waɗannan hankali, har suka koma suka nutsu, hankalinsu ya dawo jikinsu, kowa ya koma gida ya aje makaminsa. To shine Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan minal ladina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka bi wani ɓangare na waɗanda aka ba wa littafi, za su mayar da ku kafirai bayan imaninku. Domin da zarar kuka shiga rigingimu tsakaninku, ana gaya muku Allah da manzonsa, kuna sa kafa kuna fancakali da maganar Allah, to sai ku kafirta. Kuma ni'imar da Allah ya muku kun watsi da ita, kun sa kafa kun danne ta, kun lalata ta. Domin Allah ya haɗa kanku, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Shi yasa ma anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba'da imanikum. Sai ya ce ba'da imanikum, tunda ya ce yaruddukum kafirina, ai maganar ta fito. Ya ku waɗanda suka yi imani, in kuka bi waɗanda aka ba su littafi, za su mayar da ku kafirai, maganar ta cika. Amma sai aka ƙara cewa ba'da imanikum, dan a tuna muku babban ni'imar da Allah ya muku ita ce imani. Wannan kuma imanin ita ce igiyar da ta ɗaure tsakaninku. To da zarar kuka koma kafirai, to kun yi fancakali da wannan ni'imar da Allah ya muku kenan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake jan hankalinsu, yana tsawatar musu Cewa waɗannan mutane ba za su taɓa saurara muku ba, kuna kan addinin gaskiya su zira muku ido ku ci gaba da wannan rayuwa kyakkyawa da kuke, ba su ƙyale ku ba. Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin wannan a cikin suratul Baqara, ce wadda kasirun min ahli kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum alhaq. Allah subhanahu wataala ya ce da yawa daga cikin Ahlul kitabi sun ci burin, suna da burin ina ma su mai da ku kafirai bayan imaninku, ba dan wani ba, hasadan min indi anfusihim, saboda hasadan da ta cika musu zuciya. A ce an tashi aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba aiko shi a cikin su ba, a aiko shi a cikin Larabawa, Larabawa da suke wa kallon ƙauyawa, jahilai da ƙiƙai da basu fahimci komai ba a rayuwa. A tashi aiko Annabi sai a aiko a cikin su, su kuma ga su suna da ilimi, suna da kaza, suna da kaza. Shi ne Allah yake gaya musu hasada da ta cika musu zuciya ba za ta taɓa ƙyale su su rayu ba. Yanzu ƙasashen yamma ne da suke kallon ƙasashen musulmi, malam, suna rayuwa ta zamantakewa mai kyau, maƙoci da maƙoci ana gaisawa, ana yi wa juna fara'a, ana taimakawa juna. An san babba ya san darajar ƙarami, ya san darajar babba, babba yana tausayawa ƙarami, ana yi wa shugabanni biyayya. Rayuwa wacce ke mai kyau, miji da mata suna rayuwa mai kyau. Mace ta yarda cewa miji shine sama, shine gaba da ita, shi zai kula da ita, ya kula da 'ya'yan da za ta haifa masa, shi zai tashi ya tattala ya nemo abin da za su ci su sha. Rayuwa mai kyau, kowa ya san waye ubansa, ya san waye wace ce uwarsa. Wannan rayuwar da ake ai ba daɗin ta suke ji ba. Su dai ba irin wannan wato wata zamantakewa haka, makoci ba ruwan shi da makocinsa, ina ruwanka da ni, ina ruwana da kai, ka yi harka kai harka ta. Saboda haka za a iya zaunawa shekara da shekaru ga ƙofa ga ƙofa, amma ɗaya bai taɓa gaishe da ɗaya ba. In ɗaya ya mutu sai shekaru a cikin gidansa, sai ya fara wari ko ya binne, sannan ‘yan kwana-kwana su zo a fito da shi. Maƙocinsa bai san ya ma ya abin nan ba. Wani ya ce ya zauna a Ingila shekara wajen 7, yana fita aiki tare da wani, kusan ga ɗinsa ga ɗinsa haka suke zama a jirgin ƙasa. Amma a shekarun nan da suka yi ba wanda ya taɓa tambayar wani, shi bai tambaye shi ba, shi ba bai tambaye shi ba, ruwansa da shi. Ba ka shiga rayuwarsa ba zai shiga taka ba, ba ya buƙatar taimakonka ba zai taimaka maka ba. Saboda haka haka rayuwar take tsakanin miji da mata. Kawai yadda ‘yan boko suke cewa partnership ne, ai kawai haɗaka ce, ka cuɗe ni ne in cuɗe ka kawai. Saboda haka ba wai wani abu ba ne wanda yake alkawari mai ƙarfi da Allah ke cewa wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. To ba wannan mithaqan ghaliza din. Saboda haka ita ta jira rayuwarta, shi ya jira rayuwarsa, ba wani nauyinta da zai hau kansa. ‘Ya'ya ma in suka haifa sai dai su raba, ta ɗau rabi ya ɗau rabi, kowa da firij ɗinsa. In ya aje lemunsa bai ta taɓa ba, ita ma in ta aje lemunta kai ya sha mata. Saboda haka ba ruwan shi da ita, ba ruwanta da shi, kawai dai buƙatar juna ce ta sa suka haɗu. Idan uwa da ‘ya'ya ne su ma suna zama suka kai shekarun da suka ba su shekara 18, shikenan tana da dama ta je ta bar gida, ta je ta samu wani shi ma za ta makale masa. Ubanta ya so bai so ba, wannan ba haƙƙinsa ba ne ya kula ta. Iyayen haka za su tsufa a kai su gidan gajiyayyu, waɗannan masu gata kenan. Ɗan ya riƙa zuwa yana kai musu fulawa in mai biyayya ne ga iyayensa, ya kai mata fulawa bayan shekara ɗaya. To ya za a yi suna ganin rayuwa irin taku ba za su yi muku hasada ba? Ya ba za su yi muku hasada ba, shi yasa ta hasadan min inda anfusihim. Allah ce wa law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a.
Suna son ku kafirce kamar da suka kafirce, duk ku zama ɗaya. Shi yasa har kullum suke ta kawo abubuwan da zai kawo tafarraka a tsakanin iyali da sunan taimakawa mata, da sunan taimakawa mata, saboda wata da'ama, wani ginshiki da usra take tsaye a kansa, shine ginshiki na jin cewa wannan namiji ne shine shugaba a cikin wannan usra, sannan shine kuma zai kula da ci da sha na wannan usra. Yake so a karya wannan. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Saboda haka sai a cusa mata cewa ke ma ki tsaya da kafafuwanki, ki nemi na kanki, ki daina zaunawa sai ya baki. Saboda haka in ta samu ta kafa kanta, to ba ruwanta da shi, ba ta ji maganarsa ba, ba za ta ɗauki umarni daga wajensa ba, za ta ce komai ita take wa kanta. Shi ma in ya ga tana samun kuɗi ya daina yi mata, zai riƙa ganin ya kawai ya bata tana zuwa tana samun kuɗi, kuma sannan duk sanda ta ciwon kai shi zai saya mata Panadol ko paracetamol ta saya da kuɗinta. Saboda haka ita ma ta ji cewa shi ma baya mata, ita ma kuma shikenan maganar ta ji maganar sa ba ta so ba. Shi yasa har kullum matan da suke aiki suna samun kuɗi suke matsala da mazajensu, ce mazajen ba sa kula da su, ba sa ba su kaza, ba sa. To shi kuma yana ganin cewa ya baki dama kin je kina aiki kina samun kuɗi, kuma inda za ku yi da mijin da sharaɗi a haka, ya ce zan baki dama ki fita ki je ki nema, amma zan daina miki kaza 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 kaza, kika yadda, to wajibi ne ki ci gaba da zama a haka. Ba ki da wani kuka da zaki kawo malam ki ce ya daina, in dai har kin yarda da tun farko cewa a haka kuka yi, to shikenan, almuslimuna ala shurutihim, sai ki cika masa sharaɗinsa. In ma cewa ai duk shekara zaki masa ɗinki kika yadda, sai ki masa ɗinki. To wannan sura kamar da za mu gani daga waɗannan ayoyi abin da ya yi gaba, tana nuna mana irin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya wa musulmi, da kuma hasadar da wasu ke musu, da kuma ƙoƙarin yadda suke su ɓata tsakankaninsu don su ma rayuwarsu ta ji walwale ta lalace kamar yadda ta waɗancan ta lalace. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Sannan Allah ya ce wa kaifa takfuruna. Za mu tsaya a nan sai a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.